Masu kallo, muna dai ƙara jinjina gare ku da kuma yadda kuke kasancewa tare da mu a cikin shi wannan shiri din. Muna fatan za mu koma wajen malam don ci gaba da bayanai ko kuma tawdihi akasar dangane da abin da ya shafi su waɗannan nau'o'i na zakka ɗin kenan. Muna fatan za ku biyo mu wajen akar makalla. To akar makalla, kamar yadda kuka ambata waɗannan siffofi guda takwas ɗaya bayan ɗaya, kuma yadda kuka yi kuka bayyana cewa ga su kamanninsu da kuma yadda za a ba su. Tambaya ta farko da muke so mu ji akar makalla shine dangane da shin su waɗannan mutane guda takwas wanda suka cancanci zakka, shin akwai wani alama ko wani kama wanda za mu iya gani, ko kuwa kawai da an sami sai a ba su zakka? Wannan tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, cikin abubuwa da kuka ambata waɗannan guda takwas, akwai wata siffa wadda kuka nuna cewa wanda ake cewa wal amilina alaiha, ma'ana masu aiki kan ita yi wannan zakka ɗin kenan. Nan shin akwai wata hukuma ne akan abin kenan, ba mutum ba shine zai fitar da zakka kenan, sai in sun zo sun za su lissafa tare da su ne, ko koya ne ake nufi? Wannan dai shine a taƙaice insha Allah.
Na'am, to a ita wannan tambaya ta farko ɗin shine cewa idan muka ɗauki waɗannan asnaf, wato nau'o'i ɗin nan guda takwas na mutane da za a ba su zakka, za mu ga cewa kowaɗanne sharuɗansu suna bambanta. Misali, alfuqara wal masakin, talakawa da miskinai, su waɗannan ba za a ba su zakka ba sai in sun kasance muminai. Wato ya zamanto cewa sai sun kasance ba kafirai ba ne kuma ba masu ja da gaskiya ba.
To akarmaka.
Musulmai ne, amma da suke musulmai ɗin ba su yi gaba da gaskiya ba.
Musulmai ne, amma To an san su mutane ne, Eh, ana zaune da su lami lafiya, ba a san su da miyagun.
Muminai ne. Yawwa, muminai ne. Don haka duk wanda ba mumini ba a cikin sifa ɗin miskini da kuma menene ko faƙiri, ba za a bashi zakka ba.
To Faƙiri, To
Amma za a iya bashi a cikin sifa ɗin mu'allafat qulubuhum.
To akarmakalla.
Domin ba wai lalle sai wanda ba musulmi ba ne yake mu'allafat qulubuhum.
To
Tana iya yana bin wata aƙida wacce wala Allah kai a aƙidarka kana ganin cewa ya saba da kai. To amma saboda a ulfa a samu Yauwa, ka gani.
Allahu akbar. Musulunci kenan malam. Samu fahimtar juna.
Na farko bai hana ka mu'amala da wanda ba musulmi ba ta tsari na addini.
Mu'amala da shi. Na'am.
Hakanan wanda ya saba da kai ma a fahimta, shi ma ba a hana ka.
Ba a hana ka. Allahu akbar.
Ba a hana ka kai masa mu'amala ba.
Na'am akramakallah.
To wannan kenan. Da haka kaga a kaso ya kamata mu lura, tana iya wa mutum da unwaninsa na faƙir da ko miskini bai cancanci a bashi zakka ba saboda yana ya bai cika sharaɗi na faƙiri da miskini ba. Da haka tana iya wa duk da yanzu shi ba miskini ba ne ko miskinin ne ko faƙir ɗin ne, amma shi amil ne na zakka.
To
Yana aiki ta ɓangaren zakka. To kaga ta wannan janibin ya cancanta a bashi. Ko kuma yanzu shi ba talaka ba ne amma Ibnu sabili ne, a gida ne yake da kuɗin, amma yanzu ya je garin wasu ya zama shi ma talaka.
To
A garinsu yake sarki ko da ya je garin wasu sai ya zama talaka, shi ma ɗaya yake da sauran mutan gari.
Eh.
To kaga a nan in a can garinsu bai cancanta a bashi zakka ba, a nan inda ya samu kansa yana Ibnu sabil ya kamata a bashi, za a iya bashi zakka.
Na'am akramakallah.
Kaga to a taƙaice abin da nake son na ce, yanda mutum tana iya yiwa da unwanin talaka bai cancanci zakka ba, amma da wani unwanin daban, da wani unwanin daban Zai zama ya iya cancanta a bashi zakka.
To Wata siga, an sake wata hanya. To akramakallah.
Unwanin kwaɗe daga cikin waɗannan guda takwas ɗin da muka faɗa, in bai cancanci da wancan ba, da haka zai iya cancanta da wancan.
Na'am. Da
Da haka su al'amiluna alaiha mun faɗa, ko da suna da shi amma a matsayin suna da aiki.
To
Shi isa ma a wajen al'amiluna alaiha aka ce ai alhakim yana iya sanya musu cewa to duk wanda ya je tattaro zakka ɗin nan, iya ƙoƙarin da ya yi na kaza za a bashi kaza.
To a ayyana mishi.
Zai iya musu haka.
Kenan akramakallah.
Kaga kaman wato abin hidimar da ya ne ake biyan sa Ta wannan ɓangare ɗin.
Kenan a nan gafarta malam, ba wai cewa ba kamar yadda yanzu muke ganin cewa kamar hukuma ba ruwanta da tattara ita wannan zakka da sauransu, sai zama kamar mutum in ya ga dama ya fita, in kuma bai ga dama ba ya yi shiru.
Na'am, shi al'amari ɗin da muke magana a kansa, ai kaga tun farko Allah ya ce cewa ya khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Allah ya ce khudh, ka karɓa, umarni aka ba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Don haka aka ce idan akwai ɗaya daga cikin ma'asumai to ya ce a karɓo zakkan nan, to waɗanda ya sanya dole ne su bashi. Idan kuma akwai hukuma wacce take ta musulunci, wacce aka samu wali faƙih wanda zai iya karɓar wannan zakka, to a bisa wannan magana ɗin ana cewa tashin farko ba wai wajibi ne sai an kai masa zakka ba. To amma shi dai ya fi kamata a kaiwa. Mujtahid shi ya fi kamata a kaiwa don ya zamanto cewa shi ya fi sanin ina ya kamata a yi amfani da ita.
Kenan agar muka nan bil munasaba dama na so in yi tambaya dangane da wannan janibi din. Kamar wajejen za mu ga cewa adatan malamai ake ba wannan zakka din. Kenan yanzu wannan suna kwatanta kamar irin yadda kuka yi misali cewa mujtahidi shine ya cancanta.
Shi da yake kasan shi ma ɗin idan ya cancanta a bashi zakka, ai akwai bambanci. Ana nufin cewa ana son a ba talakawa zakka. To sai aka bashi da nufin cewa shi ya fi sanin shari'a ta yadda zai ga san su wane ne suka cancanta a matsayinsu na talakawa, ko a matsayinsu na abna'us sabil, ko kuma a matsayinsu na gharimin, ko kuma wato waɗannan nau'o'i ɗin a matsayin ya Faƙihi shi ya san, ya fi sanin shari'a, ya fi sanin hukunci na fiƙihu, ya fi sanin cewa ga waɗanda suka cancanta a fiƙihunci a basu.
Ya san su. Kenan akan makalla a nan ba shi ga kai ne ba ne.
Ba wai ana nufin an bashi ya je ya ci ba. A'a, ana nufin an bashi ya duba masraf na zakka ɗin ya bayar.
To ba wai
Ba wai ana nufin yanzu to a matsayinsa na malam wane, to a yanzu a kinkin waɗannan kowa in ya tashi ga talakawa a gari, kowa in ya tashi sai ya bashi a bashi, ya yi kuɗin, ya tashi ya tara dukiyar can, kuma ga talakawa babu kuma. Ba haka ake nufi ba. Ana nufin shi ya zama hanya ta raba zakkan nan inda ya dace da ita. Wannan bawan Allah, in Allah ya hore masa ya fitar da zakka, sai ce to ga wani faqihi nan mujtahidi, bari na kai masa a matsayinsa na waliyu amrul muslimin ya je ya ba da zakkan nan ga waɗanda suka cancanta. Shi kuma saboda akwai jama'a tare da shi, akwai yadda yake ga ya san yadda yana tare, yana da mu'amala da al'umma, to ya san su wane ne suka cancanta da zakkan nan, waɗanda ba su da shi ɗin sai a isan musu da zakka ɗin. Saboda wala Allah shi wanda ya fitar da zakka ɗin ba lalle ne ya karanta fiqihu ba, ba lalle ne ya san cewa wani irin siffofi, wani irin hukunce hukunce ya kamata a yi ba. Sai aka ce a bashi, amma ba wajibi ba ne. Idan shi mai fitar da zakka ya ga cewa ga wani can wanda ya cancanta a bashi zakka, daman ya ji an yi karatu an ce ga irin siffa wanda za a ba wa zakka, ya ƙudurce in na tashi zakka ko wani ɗin nan fakirin nan, wane nan miskinin nan, wane ɗin nan garim ɗin nan wanda ake bin sa bashi, shi zan ba zakka, to babu matsala, sai ya je bashi zakka.
To akramakallah.
Kaga wannan dai shine abin da ake faɗa mu ci aka ce ya fi kyau a bashi shi wancan mujtahidin, dan shi ya fi sanin fiqihu, ya fi sanin shari'a ta yadda zai isar da zakkar yadda ya kamata. Don haka ne ma aka ce shi kansa faƙih ɗin, idan da za a bashi zakkar a matsayinsa ɗayan biyu ne, ko dai mai ba da zakka ya zo ya bashi zakka ya ce to yanzu na baka zakkan nan a matsayin kai wakili na ne, ba a matsayinka na waliyu amril musulmi na ba.
To akramakallah.
To anan aka ce inda zai je ya ba da zakkar ga wanda bai cancanta ba, to sai ya biya zakkan nan, ko dai a karɓo ta in tana nan, ko kuma in ba haka ba zakkar ba ta yi ba. Amma in an bashi ne a matsayinsa na waliyu amril musulmina, sai ya ga cewa ya ba da ita inda yake ganin ta an cancanta, sai ya bayar, a nan ne aka ce ba za a dawo da zakkar ba.
To.
Don haka wannan kenan.
Kenan yawwa.
Kaga kenan a nan idan an samu ga wani faƙi nan mujtahid nan da yana da yadda yake sawa a karɓan masa zakka ɗin da sauransu da waye.
To.
Idan ƙasa ce wacce wali amrul musulmi na ɗin shi ke da jagoranci na al'umma, shi ke da iko, to a nan ma idan ya ce a bayar amma da wani yanayin da nufin cewa ba da zakkan nan in aka kawo akwai wata maslaha ta al'umma da ake so a yi amfani ta na bai ɗaya da wannan kuɗi na zakka ɗin, to shi ma ana aka ce to wajibi ne a bashi.
Ke da iko. Na'am. Mhm. To. Mhm.
Amma in ba a wannan sifa ba, kawai dai a matsayin shi ya fi cancanta a kai masa zakka don ya ba wa waɗanda suka dace.
To.
To in kana iya bashi kuma kana iya ƙin kai masa in ka fuskanci ga wasu waɗanda daman ai sun cancanta ɗin, wataƙila ka fi kusa da su, wataƙila in abin ya je sama kafin ya kewaye waje gurinsu akwai wasu mutane can da in zagayen yake ba zai kewayo kansa ba wataƙila.
Mhm. Mafi. Mhm. Eh.
To a nan kaga kana kusa da shi sai ka bashi zakka.
Kenan mhm.
Na'am.
Babu laihi. Kenan ana akarmakalla, duk da yake dai malam kamar malamai kar su ga cewa kamar ko muna son mu hana cewa a bar daina ba, tunda kamar in mun yi lihazin kamar al'adar wajejen mu za mu ga cewa malamai mafi yawanci su ake ba. Kenan yanzu a nan abu biyu ne, ko dai mutum ya kawo da siga cewa akarmakalla wannan naku ne idan ya cikin yana cikin wanda suka cancanta, ko kuma ya kawo cewa to ga malam ga wannan a ba waɗanda suka cancanta.
Na'am. Na'am. Yawwa, dama a nan ma akwai wata magana.
Mhm.
Ana ba da misali kamar mutumin ne da wata baiwa Allah ta zo ta ce masa to ala gafata malam, a aurar da ni da Allah ga wanda ake ganin ya cancanta.
To.
Shi kuma ala gafata malam da ya duba sai ga cewa ai ya fi cancanta, yana ganin yana da ahliya yadda zai taimaka mata a rayuwa ta aure cikin tausayi irin yadda Allah yake so.
Akarmakalla. To tunda eh na'am. To akarmakalla na'am.
Sai ya aurar da kansa gare ta, in ta yadda shi ke ta ce a ba matsala, to tun da su malam ne ma ba matsala misali.
A abin kenan abin ya zo cikin sauƙi.
To kaga wannan misali yawa, wato ya fahimci haka misali.
To na'am. Mhm.
Da take gaya masa haka ya fahimta cewa fa tana nufin ko da shi ne, wataƙila ma tana nufin kai ɗin ma nake nufi, amma take ɗan yin jirwaye da kamar wanka.
To. To. Ko wane ne ma malam. Eh, eh, haka yake.
To nan aka ba mutum zakka, aka ce ka ba wa talakawa.
To. Mhm. To.
Kawai ana nufin yanzu ya je ya nemi talakawan da suka cancanta ba tare da la'akari da su wane ne ba, kuma ko da ku yana da cikin talakawa ɗin ya je ya ba su.
To. Ko yana ciki. To. To akarmakalla.
Idan ya fahimci haka cewa a'a ka shi fa mai zakkan nan yana nufin cewa shi ba mu'amala yake da mutane ba, bai san su wane ne talakawan nan da ya kamata a ba su zakka ba, da haka a ce a ba su zakkan nan.
Yana mhm. Suka cancanta eh. Mhm.
Kai kuma da aka baka zakkan nan sai ga to ai kana cikin talakawan nan da a shar'ance za a ba su zakka.
Eh.
Aka ce a nan mutum zai iya ɗaukan kasansa,
Na'am. To shi ma ya sarrafa.
zai iya ɗauka.
To akarmakalla.
Amma duk da haka ya fi kyau ya zama ya ɗauka da izini.
Mhm. To.
Da aka ba shi ɗin sai ce to ai ni ma talakan ne, ni ma ina daga cikin waɗanda suka buƙata, suke buƙata.
Kenan abin yauwa tunda ya sani.
To tana iya wa mai abin ya ce to shikenan ka ɗauka so kaza.
Mhm.
To haka ya fi saraha, ya fi tabbata.
Eh, sai babu ihtimal.
To a nan shi ma haka, ala gafarta malam ɗin shi ma an bashi.
Eh. Mm. To.
Da aka bashi ɗin shi ma shi wancan akwai abin da ake cewa an ce ka ba wa suwana zakka.
Eh. To.
To ana nufin cewa suwanan nan da aka faɗa ana nufin bi'unwanil mawdu'iyya ne?
To.
A'a, cewa ana nufin kawai ana nufin talaka ake so ka ba da zakka.
Eh.
Unwanin talauci, duk wanda unwanin talauci ya tabbata a kansa a bashi zakka.
Wani wani eh. Kenan ismul jins. Aha, na'am.
Sai mutum ya duba kansa sai ya ga shi abraz masadiqal fuqara, ya ga shi yanzu shine farkon talakan da ya kamata ya ɗauka.
To na'am, an samu na farko kenan. Aqrab eh na'am.
A in kuma a'a wanda ya bashi zakkan nan ya bayar yana nufin bil khusus fa su wane da wane yake so ya ba.
Mhm. To.
Shi ba wai nufinsa a'a talakan ma ba kowane talaka ba, talaka Zaidu da Bakru da Khalid da Amr su yake so a bawa, banda wasunsu.
Ba yana ciki ba ne. Da Amru. Mhm. Mhm. Shi malam an fidda mai tashi ke.
To kaga ana ko an fidda mata tasa ko ba a fidda masa tasa ba, to a nan wancan waɗancan da aka faɗa da unwanin shaksiya ɗinsu, to a nan bai kamata shi ya ɗauka ba.
Akarmakalla. Mhm. To. Na'am. To.
Amma inda an ɗauki alfaƙar bi unwanin mawdu'iyya cewa talaucin nan shi ake nufin wanda ya zama talaka, Ko kuma aka ce ka nemi algarimi na waɗanda suke cikin bashi ya sha musu wuya, a je a biya musu, shi ma daman gashi can kullum shan yan zagaye suke da masu bin bashi.
Eh. Eh, sai addu'a, sai a hankali. Ana ta lissafi wajen mai shago da sauransu.
Yauwa, to kaga a wannan lokaci din shikenan sai ya je ya karɓa, sai ya zama ya ɗauka shi ma a matsayinsa na wanda aka ce zai biya wa, za a ba wa zakka.
Eh. Mhm. Eh. Na'am. To, na'am.
Alayi halin kenan wannan. Sannan su ma yara zakkan nan ana ba wa manya, ana ba wa yara, illa iyaka yaran da ba su balaga ba aka ce sai a ba auliya ɗinsu, wali amur ɗinsu, babansa ne ko baban babansu a ba su, ko kuma wani wasiyi da yake kula da al'amarinsu sai a ba su wannan zakka a ce ta wane ce.
Babu laifi. Mhm. To. Kamar an bar marayu kenan. Mhm. Kamar marayu haka.
Yawwa, kamar marayu da sauransu.
To.
Waɗannan su ma babu bambanci maza da mata, kowa ana iya bashi zakka.
Mhm. To babu laifi.
Sannan abin da yake cikin shi dai wannan mun ji sifa ta farko shine cewa da unwanin talauci.
Mm.
Da unwanin talauci ba za a ba wanda yake ba musulmi ba, sai mumini za a bawa.
Mm. Mhm.
Sharaɗi na biyu kuma aka ce abu na biyu, kada a bawa wanda yake fasiki.
To mashayin giya.
Ko da mumini ne, akwai bayani akan mumini ɗin nan.
To.
Yana da kyau dai ne bayanin.
To akarma, eh, bil munasaba ma.
Eh, yana da kyau.
Babu laifi sai zama kaya zama an wuce wurin kuma eh.
Da yawa da yawa a cikin a fiqhu na makaranta ta Ahlul Bait akan ce mumini.
To.
Amma wasu sukan ƙoƙari su amfani da wannan su ce kamar a makarantar Ahlul Baiti suna ganin duk wanda ba mabiyin makarantar ba ba musulmi ba, haka ba ne.
To.
Akwai abin da ake ce masa al-mu'min bil ma'anal a'am.
Mhm. Alright. Mhm.
Mumini bil ma'anal a'am alladhi yusawi al-muslim, wanda da yawa daga cikin masu tafsiri suna cewa an yi amfani da kalmar imani, ya ayyuhal ladhina amanu, ana nufin musulmi ake nufi.
Na'am. Mm. Yeah, na'am. Mhm.
Da yawa masu tafsiri suka nuna cewa da yawa akwai gurare da dama aka ce ya ayyuhal ladhina amanu, alladhina amanu ɗin nan ana nufin musulmi.
To. Musulmi, na'am.
Da haka a nan al-imanu a'am, al-iman bil ma'ana al-a'am bi ma'ana al-muslim, ana nufin musulmi.
Mhm. Na'am. Mhm.
Wani lokacin kuma alƙur'ani za a ce mu'min, amma ana nufin bil ma'ana, wata ma'ana ce akhas min al-islam.
Mhm. Mm. Khas. Na'am akram.
Cewa wasu suke bayani ke cewa qalat al-a'rabu amanna, ka gani, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum.
Na'am. Qul lam tu'minu. Mhm. Qulu aslamna. Na'am. Fi qulubikum. Mm.
Kaga suka ce sun yi imani, aka ce a'a, kada ku ce kun yi imani, ku ce mun musulunta.
Kenan bil maratib. To karan warko.
Domin har yau imani bai shiga zukatanku ba. Sai mafi yawa ko in ce masu tafsiri da dama suka fassara wannan da cewa wannan imani din suka ce min a'malil jawanih, aiki ne na zuciya.
Na'am. To. Mhm.
Shi ku wancan islam din min a'malil jawarih.
Ne amal jama'a. To akarmakallah, kenan abun yana da hauhawa ne imani ɗin.
Wato islam din mutum an ga ya yarda yana sallah, ya alwala, ya sallah, ya yarda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma imani na haƙiƙa din a cikin zuciya da gaske mutum ya gaskata da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanne yana zuciya ni kai ba mu sani ba.
Mm, sallah. Wannan. Ko kuwa sai an jarraba. To. Ƙwarai.
Don haka martaba ta imani da Allah a zuciya kowa ne da irin matsayinsa.
Mhm.
To wannan janibin kenan. Kaga a gurin musulmi ashe ma'anar imani da musulunci tana da martabobi.
Na'am. Mm. Mhm.
A makarantar Ahlul Baiti sukan yi amfani da kalmar mu'min, wani lokacin suna nufin wanda ya yadda da wilaya ta Imam Ali, amma ba kuma cewa a'a wanda bai yadda da wilaya ta Imam Ali ba sunansa kafiri, fajiri, fasiki, zindiki.
Mm. Na'am akarma. To akar. Da.
A'a, ba haka ake nufi ba.
Eh, na'am.
Ba haka ake nufi ba.
Na'am.
Ana nufin cewa idan kana son ka zama kana cikin wannan makaranta Shi'a Ithna Ashariya al-Ja'fariyya al-Imamiyya, to daga cikin sharuɗanta shine wilayatu amirul mu'minina wa auladihi al-ma'sumin.
Na'am. Mhm. Alaihi salam. Na'am, alaihi salatu wassalam.
Mutum ya wilaya da Imamu Ali da kuma sauran 'ya'yansa ma'asumai, ya zama al-mu'min bil ma'ana al-akhas.
Na'am. Mm. To. Akhas. Na'am akramakallah.
Dan kada a zama an yi wa abin wata Kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su fassara.
Sosai, wata fahimta daban. To.
Amma babu inda shi isa da yawa an aka faɗi haka abin da ake nufi kenan. Amma ba ana nufin akasin haka sunan mutum kafiri ba. Ba ana nufin akasin haka sunan mutum mushriki ba.
To.
Ba haka ake nufi ba.
Na'am, Na'am.
Ba haka ake nufi ba. Yauwa. Na haka a nan da suke magana al'iman ɗin nan, suna maganin mutum cewa da unwanin faƙiri ya zama yana da wilaya ta Amirul Mu'minin alaihi salam.
To na'am, shi ake nufi da mu'min.
Yauwa. Yauwa, da unwanin faƙiri kowanne amma duk da haka za a iya bashi sahamuna a cikin saham fi sabilillahi zai amfana da shi.
Amma duk da haka nan
A cikin saham kaso na menene na mu'allafat qulubuhum zai iya amfana da shi. A kaso na waɗanda suke al'amilina alaiha zai iya amfana da shi. A kaso na ɓangarori daban-daban zai iya amfana da wannan a zakka ɗin.
Na'am. Akramakallah, nan akwai wata tambaya wadda take tana da mahimmancin gaske.
Na'am.
Ita ce dangane da abin da ya shafi ɗaukar zakka daga wani wuri zuwa wani wuri.
Shi ma za mu zo kan wannan insha Allah.
To babu laifi.
Da haka shi isa aka ce a nan ta ɓangaren abin da ya shafi wajen su kansu bayar da zakka, aka ce sharaɗi na biyu kada a bawa wanda yake sharibul khamri ne, ko kuma a'a wanda yake mutum ne fasiki, ko da ko yana da wilayar Imamu Ali amma yana shan giya, ko kuma yana aikata wasu ayyuka na fasikanci wanda yake bayyana su, nan ma bai halatta.
Ahsant. To.
Ka gani, ko da yana da wilayar Imamu Ali amma ya zamanto cewa fasiki ne, to ba za a bashi zakka ba.
Na'am. To aka kenan.
Musamman ya zamanto cewa bashi zakka ɗin nan zai zama cewa an taimaka masa ne ba alal birri ba.
To akan bil'akas kenan.
An taimaka i'ana alal ma'siya, zai zama an taimaka masa wajen sabo. To aka ce ba za a bashi ba.
To. Ta'awanu alal birri wat taqwa.
Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. In ya zama cewa bashi zakka din taimaka masa ne, i'ana ne 'alal ithmi wal udwan, to ba za a bashi zakka din ba.
Na'am. Na'am. Ahsant.
Hakanan idan ya zamanto cewa ana maganan cewa a waɗannan da ake so a ba da zakka ɗin, ba lallai ne sai kawai ta in dai an ga dai mutum ba bayyana fasikanci yake ba, ba bayyana kaba'ir yake ba, to kawai za a iya bashi wannan zakka ɗin in dai yana daga cikin wancan nau'i na talauci ɗin, wancan nau'i na talauci ɗin.
To. Kamamme ne bisa duka alama.
Sannan amma kaga shi isa aka ce kaga wancan sharaɗi na mutum ya zama adali, kaga kada a ba fasiki, adali za a ba.
Eh. Eh.
A wani kaso?
A kaso na
Kasan alfuqara wal masakin.
na'am.
Dan haka aka ce wa ammal gharim wa ibn sabil war riqab fa ghairu mu'tabara fal adalatu ghairu mu'tabaratin fihim.
To akramakallah. Mu'tabara, na'am.
Kaga algharim wanda yake cikin bashi ba a sharɗanta an ce sai ya zama adali ne shi ba, ko kuma wanda yake ibn sabil ko kuma wanda yake a cikin bauta, wannan ba sharaɗi ba ne ya zamanto yana da adali ne.
Eh.
Sannan aka ce kai hatta wa fi sabilillahi ɗin nan, kaga al'amari da za a yi wa al'umma aiki da zakka, al'umma a yi musu hidima, al'umma aka ce wannan ba wani kowa da kowa ai zai amfana.
Na'am. To.
Yanzu aka yi titi sai a ce an zo an sa gate, an sa checkpoint, sai adali ne zai tsallake titin. Ai kaga ba za a yi haka ba.
Akramakallah.
Ko a ce wannan gada da aka yi an sa checkpoint shikenan sai wanda yake adali, ba haka ba zai yi ba. Da haka a cikin wannan al'amarin ba sharaɗi ne ba a ce sai wanda yake adali a ciki.
To.
Kaga kenan kowane sinfi daga cikin waɗannan asnaf ɗin yana da nasa hukunci da yake bance shi.
Kenan aka yawa. Na'am, kenan yanzu akramakallah wajen mai cin bashi ɗin nan, shi ma ana lahazin cewa yaya ne, wane irin bashi ne ke ne ci?
Mun yi bayani muka ce bashin nasa ya zama ba nasa, ya karɓe shi ne da nufin zai aikata halal.
To ba wai
Idan ba ya karɓe shi ne da nufin zai aikata haram kuma aka fahimci haka ɗin, to ba za a bashi ba, ba za a bashi wannan zakka ɗin ba.
to ahsant. To babu laifi.
Yawwa. Sannan sharaɗi na uku daga ciki, kaga sharaɗi na farko muka ce ya zama mumini, na biyu kada ya zama fasiki, na uku kuma ya zama ba wanda ake ciyarwa take akan mai zakkar ba.
Misali, mutum yana da 'ya'ya, to ba zai ba su zakka ba a matsayinsu na fakirai, tunda zai ci da su.
Na 'ya'ya. To. Mhm.
Hakanan yana da uwa da uba, ba zai ba su zakka ba a matsayin kaso na fukara.
Mhm.
Kasan talakawa ba zai ba wanda daman ya waje bai ci da shi ba.
To.
Saboda wancan kaso na ɓangaren talauci dama aka ce ba shi da ƙutu sanati, ba shi da abincin shekararsa.
Ƙwarai.
Su kuma waɗannan ai shi mai wannan halin, wannan da yake da hannunsa da shuni ɗin nan, dama ai shi yake ci da su.
Mhm. To.
To kaga ai
Dama ake cewa tahsila hasil.
daman daman tahsilul hasil ne kenan, ko kuma haka abin haka yake daman ai su yanzu ba su da wannan unwani din, suna da inda za a ci da su.
Na'am. Mhm. To. Mhm.
Aka ce haka ba zai ba matarsa da ya aure ta aure na da'imi ba zakka da su a matsayinta na talaka.
To. Mhm.
Ba zai ba wa babarsa ba ko babansa ko ɗansa a matsayinsu na talakawa.
To.
Amma a kaso na talakawa, kasan talakawa ba zai ba su ba.
To. Mhm.
Amma idan wani kaso ne, misali babansa yana da wata matar, ai shi ba wajibi ne akan sai ci da matar babansa ba.
Mhm.
To a nan zai iya ba babansa sahamin talakawa ɗin don ya infaki ya ci da matarsa.
To.
Ko yana da wasu 'ya'yan wanda shi wannan mutumin ba wajibi ne ci da 'ya'yan baban nan nasa ba, to zai iya bashi.
Mhm.
Ko kuma muƙaddara ita ma matar tana da wasu 'ya'ya nata ko wasu marayu, daman can babansu Allah sarki Allah ya masa rasuwa,
To akan can eh. Mhm.
to da haka zai iya bata don ta ci da waɗannan 'ya'yan nata.
Wannan 'ya'yan nata.
To dai irin waɗannan.
To.
Amma a kaso kuma na fi sabilillahi.
Mhm.
Ai daga cikin kasan fi sabilillahi da taimakawa masu neman karatu, musamman masu karatun addini, taimaka musu da biya da ba su kuɗi da yadda za su biya 'yan bukatunsu su ɗan samu nutsuwa wajen
To. Mhm. Mhm. Ɗawainiyar.
gudanar da ɗawainiyar da ayyuka da ya kamata na karatun addini da irin wannan. Aka ce za a iya ba su a wani kaso, ko da ɗansa ne, ka san fi sabilillahi ko ka san algharimin.
To. Mhm. Mhm. To akan. Na'am akan
Yana da ɗa ko yana da uba, duk da yana ci da shi amma bashi ya sha masa wuya, to a nan ba zai bashi a kasan talakawa ba, amma zai bashi a kaso na algharimin.
Mhm. To akan. Amma na fi na'am.
To haka haka waɗannan hukunce-hukunce suke gudana.
To wannan ban san akwai kulasa da za ku yi, lokaci ya kawo jiki.
Lokaci ya ƙure ne.
Eh, ya ƙure ƙwarai.
To ala ayyi halin waɗannan sharuɗa da muka faɗa guda uku, sharaɗi na huɗun shine aka ce, ban sani ba za mu iya faɗansa a gurguje ɗin kamar yadda kuka faɗa, ko ya ƙure ya ƙare ne gaba ɗaya?
Eh. Mhm. To lokacin da ya abun lokacin ya ƙure dai ban san za ku faɗi ba dai a kai tsaye.
To wannan na huɗu ɗin shine ya zaman kada ya zamanto bahashime ne.
To.
Bahashime sayyid kenan ko?
To na'am akan.
Bahashime ba a bashi zakka.
Mhm.
Idan mutum bahashime ne,
To. Kenan a wajejen masharifi kenan ko?
yauwa, sharifi ba za a bashi zakka ba.
To.
Sharifi ba a bashi zakka, shi khumusi ne nasa.
Mhm. To na'am.
Da haka shi ma an mun zo ɓangarensa za mu yi bayaninsa.
To.
Amma aka ce nan babu matsala idan ya zamanto cewa wanda zai fidda zakka ɗin ba hashime ne, sharifi ne ɗan uwansa, to sai ya bashi zakka, zai iya bashi zakka.
Mhm. Mhm. To yasu yasu kenan.
A'a, ba wai ya siye su ba, shi sharifi zai iya ba wa kowane mutum zakka, kuma zai iya ba sharifi ɗan uwansa.
Eh. Mhm.
Amma kai da ba sharifi ba, ba za ka zo ka ba sharifi zakka ba a matsayin ka ba shi zakka, sai dai a matsayinsa na faƙihi, na waliyul amr, a matsayinsa na mujtahidi, ka ba shi don ya isar da zakkan nan ga ahalinta, ga waɗanda ya wajaba a basu.
To akan na'am. Amma da eh. Mhm. Ya zuwa macancanta. To. Babu laifi.
Amma sai aka ce a nan ma idan ya zamanto cewa babu yadda za sharifin ne, kuma wani sharifin bai kama zakka ba sai wanda ba sharifin ba, ya zai sai ya karɓa daidai gwargwadon buƙatarsa.
Mm. Mm.
In iya buƙatar yau ne sai ya karɓi iya ta yau. In iya ta gwargwadon adadin lokutan kwanaki ko watanni, to iya na wannan gwargwadon lokutan ya kamata ya karɓa.
To.
Daga ya samu wadata to zai fitar da ita, yanzu ba zai ci wannan zakka ɗin ba.
To.
Wannan dai a taƙaice kenan, sakamakon lokaci ya yi.
Mhm.
Idan Allah ya nuna mana shiri na gaba ɗin sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To babu laifi malam, muna godiya sosai yadda kuke ba mu dama, yadda kuke hana ido bacci wurin yin hidima ga masu kallo.
To insha Allah.
Muna godiya sosai insha Allah.
Na'am.
To masu kallo, muna fatan dai za ku dakace mu, za mu sake koma wajen Shan ruwan nan insha Allah da mun dawo sai ya zama kun abin nan insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku guduma kamar yadda kuka saba. Da fatan za a yi shiri na musamman, muna jiran ku.
Ku kogin ilimi da karatu.
Ya ilahi salli ala rasuli sarkin ma'aika Muhammadu, wanda ya wanke ɓata shiriya ta sauka da 'yan gidan.